Al'amuranka. Mutane da suna tawakkuli da Allah, da ba su rinka kai ƙara Allah ba. Duk matsala da ta samu sai ka kai ka koka, kai ta kokawa, kai ta kuka. Ga mai shahe ma hawayenka, ka dogara gare shi, ka kasa. Sai dai abin da yake wajibi mutane su sani, tawakkuli daban, tawakkul daban. Ittikal da tawakkul su lalaci ne. Tawakkul shi ake so ka yi, amma gakkai ittikal, gakkai tawakkul, ka dogara ga wani, ka dogara ga wani abu. Tawakkul bai hana al'akhadhu bil asbabi, riƙon sababi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da musulmin duniya baki ɗai: fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaga abin da Allah ya ce, fa'iddu lahum, ku yi masu tanadi. Su suwa? Kafirai. Ku yi musu tanadi. ‘Yan ta'adda, ku yi musu tanadi. ‘Yan bindiga, ku yi musu tanadi. Duk wani ɗan ta'adda ku yi mai tanadi. Mastata'tum min quwwa, duk abin da kuka samu dama na ƙarfi. Ala innal quwwata ramyu. Me a ƙarfi? Harbi shi a ƙarfi. Don an hurci lokacin da ƙarhin takobi yake amfani, ƙarhin takobi ɗan amfanin shi yanzu ɗan kaɗan ne. Sai ɗan ƙaramin ɗan ta'adda, shi ɗai takobi da adda ka magani, da gora, da kibiya, da mashi, da adda, takobi, gora, barandami, duk waɗanga 'yan ƙananan 'yan ta'adda suke magani. Amma babban ɗan ta'adda kan sai bindiga. Fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Saboda haka ku yi musu tanadi na ƙarfi. Ƙarfin nan manzon Allah da kai ne ya fassara shi, ala innal quwwata ar-ramyu. Ƙarfi harbi, ya ƙarfi bindiga. Ku tanadi bindiga. Na sha faɗi cewa ko gidanka za ka sai suwa, ya kamata ka sai suwa ka mallaki bindiga. In kuna ganin nan kuna zaune lafiya, wallahi in kuka ji matsalar da wasu rairai suke ciki, sai ku yi musu hawaye. Yanzu muna tare da mutanen wani gari can cikin Zamfara da aka ce Banga. Banga garuruwa ne sun tashi. Akwai ɗan daji, akwai ɗan Jibdago, Jimrawa, akwai ɗan kaɗe ko Dogon Kaɗe. Garuruwa na sun tashi waɗanga gaba ɗaya. Yanzu muna tare da waɗanda suke mutanen Banga ne, can cikin ainihin Zamfara, yankin Ƙaura, inda kuka ji ana labarin cewa an yanke mutum 35. Yankan rago aka yi masu. Limamin su yana nan, malam bismillah, ku ji limamin, ku dubi limamin garin. Cikin waɗanda aka yanke, ɗaya biyar nashi an ka yanke. Ɗaya biyar nashi an ka yanke. Wannan da wannan kowannensu babu, wancan an yanke mai wa, wanga an yanke mai ɗa. Sannan garin, kun sani da an kai ma garin, ‘yan ta'adda kwano suka hau sama duk sun ka kware kwanan garin. Sannan duk abincin da garin sun kunna mai wuta. Kamar dai da kasan an zo garin kafurai an kai musu yaƙi, an ci gari. A ɓalle kwano, a ƙone duk abin da aka samu. Wannan bala'i ba ƙaramin bala'i ne muke cikin shi ba.
To yanzu waɗanda a cikin wagga matsalar sai an ce musu ku yi tanadin bindiga. Malam Murtala ce ka sai da rabin gidanka, in gidanka babba ne, ka sai da rabi, ka sai bindiga, ka zauna cikin rabi. To da a zo a yanzu su garin nasu mi an umarni ne gare su? Babu wanda adda gida yanzu, ba su koma garin wa. Garin wa ba su koma ciki ne. Ku yi haƙuri. Yanzu kun ga limamin. Liman, kana ɗaya mun ɗan bayani kaɗan game da matsalar. Duk da gani bai yi sosai akan wagga matsalar ce, ba wani abu ba.
Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabbas, wanda imamu ya faɗi, ya ma rage, don ana faɗin abin, abin bai sauraruwa. Duk wani nau'i wanda ake wa bawa shi walakanta a dan gidan duniya, mun gan shi. Daidai da shekarar mu 13 muna cikin wanga bala'i. Tabbas, wallahi ƙasar mu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankin mu. Amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. ‘Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati 2 ba, ƙarfe 2 na dare suka faɗa mana, sai dai ka je kawai ana ta ƙuna gidaje, in ka rugo da gudu ga masu kashi da bindiga. Ƙarshe suka tattara al'umma, suka ɗauki mutum 53, kuma suka yaudari al'umma suka ce a biya su kuɗin fansa. Duk ƙoƙarin da aka yi an yi, kuma sun anshi miliyan 30, suka ce sai an ƙaro 20, aka ƙara 20, suka anshi miliyan 50. Ƙarshe suka sako mutum 18, 18 su suka sako, sauran 35 sai suka umarci suka jera su tamkar dabbobi. Kai ka anshi wuƙa ka yanke ɗan uwanka, wannan shi anshi wuƙa shi yanke ɗan uwa ne, wannan shi anshi wuƙa shi yanke ɗan uwa ne, haka suka tafi. Sai ƙarshe mutum huɗu Allah ya ba zaruntaka ciki suka ce sai dai ƙiyama ta tsaya, in dai har sai mun yanke wani to ƙiyama ta tsaya yanzu. Suka ɗaga bindiga suka harbe waɗannan bayin Allah. Ina ɗaya daga cikin limamai na jihar Zamfara, ni an liman Muhammadu Sani na garin Banga. Bayan sun mana ga bala'i suka zo gidana, shinkafa buhu 86 na shansherar da nake so in saida, in sai taki, in sai maganin heshi. Yan uwa musulmi, duka suka banka mashi wuta, suturan nan ma wallahi jiya aka ba mu ita sadaka muka samu. Shine muke neman taimako ga duk wanda mai girma ɗaukaka Allah ya hore ma, muna buƙatar abinci, sadaka, abin da duk ya sawwaka, don Allah ku taimaka mana saboda girman Allah fi sabilillah.
Yanzu ku dubi nan Dange, an ce da hanya kana ganin masu gudun hijira ga su nan da ɗiya da mata da yara suna yowa garin Dange. Abin ba wai wuri guda ba ne ba. Waɗanga shugabanni, in ba ku iya mulkin ga, ya kamata ku aje shi. To wai in dai ya kasance haka, to wai mi a amfanin gwamnati in abu ya zama haka? Ina amfanin gwamnati? A zo a tadda gari gaba ɗai, a kama mutane a yanka guda-guda, yanke mutum 35 cikin gari guda. Wanga bawan Allah ɗiya ne guda biyar duk an yanke. Kun san haka nan bara ya kai shekara, sadda an ka je cikin garin abin nan, Mada, an ka yanke limamin garin Mada, Malam Hassan. Malam Hassan. Cikin garin Mada, bayan sun kwashi mutane suka yanke limamin. To wanga irin bala'i ina za ana da shi? Yanzu haka za mu zama, haka kuka so mu zauna a yi ta biyan mu ana kashewa? Buƙatar da kuka yi da mu kenan? Wanga tashin hankali, ku duba tun da lokacin Jonathan ya zo lokacin Buhari, Gashi lokacin Tinubu, gashi na abin ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, kuma abin kullum kamar ƙaruwa yake yi. Wanga abin ya ba siyasa ba ce ba, musiba ce kawai. Ai, inda musulunci yake, a nan abin yake kamari yayi. Ba arewa ce ba, ita ce aka so a kare. Ba su komi. Sannan ana magana manyan arewa fa ƙattin banza na, ba manya ba ne. Arewa ba ta da kowa. Babu manyan arewa, 'yan iska ɗaya akwai. To an manyan arewa ba mutanen banza. A ƙyale ana muna cin kashin kaji haka. Ana wulaƙantar da mu, ana yanka 'ya'ya, ana yanka mata, ana ƙone garuruwa, a sa ma gari wuta, a tare mota, a kashe waɗanda a ciki, a kwashi mutane cikin sabron ga da ruwa, a yi daji da su. Yanzu bara duk ruwan da aka yi, mahi yawa sun ce ga kansu suke karewa. Suna cikin daji da mareci ya sun yi cikin daji, su sha sabro, su sha ruwa, su sha komi. Da garuruwansu ba su zaunawa gare su. Kadi yadda Zamfara ta koma kamar ta buka, kamar yadda ka san garin arna. Wanga wulaƙancin ya yi yawa. Muna roƙon Allah ya kawo muna mafita. Allah, masu hannu a cikin wannan al'amari, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka masu hannu cikin al'amarin ga Allah ka tozarta su. Allah ka kunyata su. Allah ka ƙasƙantar da su. Allah ka saukar da bala'i da musiba a kansu. Duk inda bala'i yake, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗauko shi ka kawo shi ga maƙiyanka. Masu son su ga baya gare mu, Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka gwada muna ƙarshen su. Allah, duk abin da sun ka tara wanda yake jinainan mutane na, Allah ka wace abin da sun ka tara. Bayin Allah, musiba ga ta yi yawa. Waɗanga bayin Allah, idan aka gama sallah, kowa ya yi ƙoƙari ya taimaka masu. Ba mu saba haka ba, amma wagga ta zan dole. Wagga dole ta. Don mutumin da ya baro, ba a cewa ya baro gidan, don babu gidan. Ba wai lokacin komawa akwai ba. Yanzu dai a samu dai abin da za a ɗan ci kawai, a samu inda an ka laɓe. Ba sai ka baro gida ba, haka magana komawa gida, babu gidan. An rosa, an kashe gidajen. Abinci an ƙone. To inda mutum ya kai duk da muhalli ba ya da. Kuma garuruwan da Zamfara waɗanda a cikin wanga suna nan da yawa. Su waɗanga da a kusa gare su ne suka faɗa mu. Akwai wani wane da mai biredi wanda an ka ɗauka? Ha? Alhaji Mutari mai biredi. Shi ne yake Gusau ko? Ha? Biredin Alfijir. Oh, yana da gidan biredi nan. To shi ma an ɗauke shi, sun sake shi? Miliyan 30. Ka duba ka gani. Ka ji wa bala'i. Ha? Miliyan? Wasu sun ce 30, wasu sun ce 40. Da miliyan 70, wasu sun ce 70.
Miliyan 30 da mashin biyu.
To, kuɗin dai sun tafi, miliyan 30 da mashin biyu, ai kuɗi sun tafi. To ga sunan aikin da suka yi kenan. To ina shugabanci? In ana haka, ina shugabanci yake? Dama shugabanci, abin da a shugabanci, a kare rayukan mutane. Shi a shugabanci, a kare dukiyoyin mutane, a kare lafiyan mutane, a kare hankulansu da dangantakarsu. Ai dama wannan shi a shugabanci. Kulliyatul khams, waɗannan su ne musulunci ka kariya. Duk shugabancin da bai kare waɗanga ba, to ba shugabanci ba ne. Ba shugabanci ba ne.
Saboda haka ni abin da nake ce muku, wallahi garuruwan da ba su tashi ba, to bai dace a ce ga wani gidan da ba bindiga a cikin shi ba. Na ce ku bar kwana, ba lokacin kwana na ba yanzu. In garinku kun kai mutum 200, to mutum 100 su kwanta, mutum 100 su yi tsaye, su yi dako, su yi ribaɗi, su samu wuraren da za su kwankwanta. Waɗannan 'yan ta'adda suna zuwa sai a buɗe musu wuta. In sun kai kwana can tsakiyar dare su tadda waɗancan, su kuma su tashi su amshi makamai, su kuma su riƙa har sahiya ta yi. Ba dai dare na ake bi ba, tun da dare na aka bi. To ku hana ma idon ku kwana. Yanzu ba lokacin a tayi a kwanta, wai duk ku tayi gari gaba ɗaya ku buɗe ido kuna ta kwana, ku runce ido kuna ta kwana. Lokacin kwana da ido biyu ne? Ba lokacin kwana na ba. Babu mai kare ka. Ka yi tsaye ka kare kanka tunda babu mai kare ka. Yana cikin zalunci, babu kariya kuma a ce an kashe, har da 'yan sa kai aka ce an kashe ko? Ha? 'Yan sa kan aka ce an kashe, suna kuma ka ƙoƙari su kare garuruwa, an ce an kashe. In ba ni abban ja daidai ba. Ha? 'Yan sa kai an ka wa kashe su? Barayi suka kashe su. 'Yan sa kai 30. To ai abin da ya kamata kowa ya zama ɗan sa kai ɗin. Kowa ya zama ɗan sa kai. Saboda in ana isko ka garinku, in za a ɗibi mutane a ta wurin yaƙi, sannan aka ɗiba wane da wane da wane, amma in isko ku za a yi, to kowa mayaƙi ne. Kowa. In isko ku za a yi a gari, kowa mayaƙi ne. Saboda haka ku yi tsaye ku kare garuruwanku. Ku yi tsaye ku kare garuruwanku. Ku yi tsaye ku sai bindigogi. Yanzu mutumin da adda gidan da ya kai 30,000, miliyan 30. Eh? Aka zo aka raba shi da gidan. Ba gwamma ya sai suwa ba ya sai bindiga ta miliyan 2. Sai sai bindiga ta miliyan 2. In bai yi ba, sai a zo a raba shi da gidan, a raba shi da dukiyar shi gaba ɗaya. A kashe 'ya'ya, a kashe mata, a kwashi mata a cikin daji da su. Yanzu ko ɗauki mace da sabon goyo ya shiga daji da ita, wai ko Fir'auna ya hi shi ya imani? Ai ko Fir'auna dai ya kashe annan. Ka ɗauki mace sabuwar haihuwa ka yi cikin daji da ita duk cikin sabron ga, ta sha ruwa, jarirai su sha ruwa, su sha wahala. Wata da an ka tai da ita, wai tana kuka, aka ce mi, ta ce wallahi ita jaririnta ta kawo kuka. Ta ce wallahi, su 'yan ta'adda suka ce mata shi alkhairi gare ki, dan mu inda ke taho da shi karnai za mu ba shi. Inda ta taho da shi wai karnai za su ba. Don ba su bari yana musu kuka cikin daba. Jiha maka kare, ɗan musulmi a jiha maka kare. Yanzu wai mina na za a yi muna wanda ya yi haka wulaƙanci? Me rage? Wani wulaƙanci ya rage a yi muna wanda ba a yi muna ba? Mutane suna sauraren mi zan cewa game da abokina da aka kama mara burki. Ban cewa komi. Shi ku kashe kunne ku jiya. Ban cewa komi game da mara burki. A? Allah shi ya sa abin da ya yi, kuma Allah shi ya san sakamako ne. Allah shi mai abin da ya yi, duk abin da ya dace da shi muna roƙon Allah shi mishi. Amma ban cewa komi game da shi. A'a. Eh? Ka san wani da duk lokacin da an ka zo an ka zauna majalisar sarki sai ya ɓaro ta, sai sarki ya ce a tai a tsare shi. Aka ci an ka canye bai ce komi ba, aka ce kai mai ka taɓa yau baka ce komi ba, ce sai dai sarki ya ɗaure ubanai. Yau komi ban cewa. To yan uwa musulmi, waɗanga mutane muna roƙon Allah shi musu mahita. Allah ya kare su. Garuruwan da Ba shiga cikin waɗannan matsaloli ba, Allah ya kare su. Waɗanda a ciki kuma Allah ya hitar da su, ya yi musu mahita. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن التوكل على الله عز وجل مطلوب في كل شؤون الحياة، بيد أن هناك مواطن كثيرة ورد فيها الحض على التوكل والأمر به. منها: إن طلبتم النصر والفرج فتوكلوا عليه. قال تعالى: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ومنها: إذا أعرضت عن أعدائك فليكن رفيقك التوكل على الله، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ومنها: إذا أعرض عنك الخلق فاعتمد على التوكل، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. ومنها: إذا نصب الأعداء حبالات المكر فتوكل على الله، واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، من أراد أن يكون الله وكيله في كل حال فليتمسك بالتوكل في كل حال، وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ومن شاء أن ينال محبة الله فلينزل في مقام التوكل، فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. ومن أراد أن يكون الله له ويكون لله خالصا فعليه بالتوكل. قال تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وفي الصحيحين من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة قبل نجد، فأدركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في واد كثير العضاء، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة فعلق سيفه بغصن من أغصانها. قال: وتفرق الناس في الوادي يستظلون بالشجر. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن رجلا أتاني وأنا نائم فأخذ السيف فاستيقظت وهو قائم على رأسي، فلم أشعر إلا والسيف سلط في يده. فقال: من يمنعك مني؟ قال: فقلت: الله. ثم قال: من يمنعك مني؟ قلت: الله. فسقط السيف من يدي، فأخذت فقلت: من يمنعك مني؟ قال: فكن خير آخذ. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.